Haila da jinin cuta da biki. Mace ta samu kulawa ta musamman a cikin Musulunci, musamman ma a wajen malaman fiƙihu waɗanda suka keɓance wani kaso mai yawa a cikin littattafansu don bayanin abin da ya shafi hukunce-hukuncen da suka shafi mace, wato abin da ake kira fiqhul mar'a. Mafi fitowar waɗannan babuka shine babun haila. Malaman Larabci suna amfani da lafazin haila da ma'anar kwararar wani abu. Amma malaman fiƙihu suna cewa haila wani jini ne da yake fita daga mahaifar mace a wasu lokuta sanannu ba tare da wani dalili ba. Amma jinin baƙi ne wulik kamar wanda aka ƙona, warinsa bai da daɗi, mace tana jin raɗaɗi mai tsanani da ɗumi idan ya zo. 'Yan mata za su zauna babu nauyin shari'a a kansu har sai sun fara al'ada idan sun kai wasu shekaru sanannu waɗanda sukan saɓa daga wata mace zuwa wata gwargwadon yanayi da ɗabi'ar da suke rayuwa a cikinta.